Ta'ala da Allah cikin ikon shi ya ba mu iko ga wannan rana mai muhimmanci ƙwarai da gaske ta zaɓen gwamnoni da 'yan majalisa a faɗin tarayyar ƙasar nan. Kuma alhamdulillah, mu nan jihar Katsina muna ƙara godiya ga Allah bisa kyakkyawan shiri da aka yi. Godiya ta farko ita ce ga hukumar zaɓe. Bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai mu gode hukumar zaɓe saboda kyakkyawan tsari da kai kaya cikin lokaci da aka yi. Wannan ya ba da damar masu zaɓe suka fito da wuri, kuma alhamdulillahi kafin wani lokaci mutane suka yi ta zaɓe suna tafiya. Abu na biyu kuma shine sha'anin tsaro. Muna gode wa jami'an tsaro bisa kyakkyawan shiri da aka yi na kare lafiyar mutane da dukiyoyinsu ga wannan zaɓe. Abu na uku, sai mu ƙara gode wa 'yan siyasarmu na kowace jam'iyya da aka samu fahimtar juna. Za ga cewa rumfofin zaɓen nan an zo, kowane ɗan jam'iyya ya zo ya yi zaɓe, su ma kansu ejoji suka samu fahimtar juna, babu wani abu na rigima na ko tada hayaniya. Duk wanda ya zo miƙa katin shi, aka tantance shi, aka ba shi ƙuri'ar shi. Idan yana da buƙatar wani zai ce mishi ni wane nake so. Idan mun ejoji su taimaki mutum wurin fahimtar da shi inda alamar wannan jam'iyya take. To kaga wannan fahimta ce ƙwarai da gaske, kuma wannan shi ya kawo ga ni dai tunanina ko da inda na buga wayoyi da inda na je, babu inda na ji labarin wani tashin hankali ko ta hayaniya ta siyasa ko kuma ta sha'anin zaɓe. Saboda haka muna gode ma Allah da wannan kyakkyawan tsari da aka yi da kuma fahimtar juna da 'yan siyasa suka sa. Wannan ya nuna dimokuraɗiyya tana ci gaba, tana ginuwa, kuma in sha Allahu daga nan zuwa wani lokaci fahimta za ta zo wa mutane. In ana zaɓe za a gane cewa ba kamar ba a yin shi. Domin saboda kwanciyar hankalin da ake samu kamar yadda muka yi na shugaban ƙasa lami lafiya, wannan ma in sha Allahu za a yi lami lafiya kuma za a samu nasarar shi. To alhamdulillah, fata na shine Allah ba mu nasara, kuma nasara ta samu ga da Allah da taimakon Allah. Wannan nasara kuma da muka samu ya danganta ga kullum addu'o'in da muke yi tsakaninmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma yadda muka zagaya muka roƙi jama'a su kuma suka ji roƙon kuma suka fahimci ɗan takararmu, suka kuma amince cewa za su ba shi goyon baya. Wannan goyon baya da suka yi alƙawali tun watanni baya da suka wuce, to yau cikin ikon Allah sun cika shi. Kuma in sha Allahu ɗan takararmu zai kasance mutum mai amana, zai kasance mutum mai tsayawa tsayin daka kan hidimar talaka domin kare mutuncin talaka. Domin ita dama gwamnati ana kafa ta ne don ta kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu da buɗa musu hanyoyin da za su je su yi walwala, su nemi abinci. Kuma wannan gwamnati da za a kafa in sha Allahu za ta dasa daga inda mai girma gwamna Aminu Bello Masari yake yi kan sha'anin tsaro da tattalin arzikin wannan jiha tamu. To alhamdulillah, ina godiya ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ga al'umma, tun daga mutanen Kankiya zuwa babban mutum a sha'ani na Daura Zone. In kuma muka ɗauka sha'ani na jiha, muna tun daga Sabuwa har zuwa Dankama. Saboda lillahi wa rasulihi al'ummar jihar Katsina sun nuna mana soyayya da ƙauna, kuma sun yarda da cewa shugabancin nan na jam'iyyar APC ana yin shi bisa adalci. Mai girma gwamna shekara 8 yana jagoranci wannan jiha bisa adalci da kyakkyawar fahimta da taimakon mutane. Kuma al'ummar jihar Katsina sun fahimci matsalolin da muka samu na sha'anin tsaro. Shi ya sa ba su ɗau sukar da 'yan adawa suka riƙa yi ba. Kuma Allah cikin ikon shi, saboda dukkanmu ya kamata mu fahimta, musamman kashi 99 na wannan jiha musulmai ne. To kuma duka waɗannan abubuwa da suka zo bisa zamani, dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari lokaci bayan lokaci Allah zai jarabci al'umma da abubuwa makamantan irin wannan. To su maimakon su ɗauki wannan abu sai suka ɗauki duka wata dama, duka abin da yake faruwa kamar wani mutum ne yake ansa. To wannan sakayya ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan nasara da muka samu sun jehe mu da maganganu iri-iri. To yau sai gashi Allah ya nuna sakayyar shi, ya nuna cewa Allah Maɗaukaki Shi ne ke ba da mulki kuma shi ke tsara abubuwa yadda za su tafi. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa wannan nasara da muka hau hanyar samu. Kuma muna ƙara godiya ga al'umma yadda suka fito ƙwai da kwarkwata suka ba mu cikakken goyon baya ga wannan tafiya tamu ta mai girma Dr. Dikko Radda. Kowa ya san mai girma sabon gwamnanmu, angon jihar Katsina, mutum ne mai tawakkali, mutum ne wanda ya yarda da Allah, mutum ne wanda duk al'amarin shi ya jingina shi ga Ubangiji. Ba yaudara, ba maganganu na siyasa cewa ka faɗi abu wanda ba ka san cewa ba shi za ka aiwatar ba. Saboda haka muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa wannan nasara da muka hau hanyar samu. Kuma muna fatan Allah ya ba mu wannan nasara a bayyane yadda za mu ƙara fitowa muyi godiya ga Allah, mu ƙara kuma godiya ga mutane bisa wannan karamci da suka yi wa jam'iyyar APC a wannan jiha tamu, kuma suka yi wa mai girma gwamna Aminu Bello Masari karamci, suka yi wa mai girma gwamnan sabon gwamna karamci Dr. Dikko Radda, suka yi wa al'ummar jihar Katsina karamci. Domin zaɓen wannan da aka ci, ina tabbatar maka za a kafa wata gwamnati wadda za a ce gwamma da aka yi. Kuma dama kullum shine fatan mai girma gwamna Aminu Bello Masari cewa Allah kawo wanda zai fi Aminu Bello Masari aiki. Shi yana da guri akan wannan, bai da hasadar cewa wani ya zo ya fi shi aiki ko ya fi shi ba da gudunmawa kan cigabar wannan jiha tamu. Kullum abin da yake cewa Allah kawo wanda zai fi shi aiki. Kuma in sha Allahu ina tabbatarwa da al'ummar jihar Katsina da yardar Allah da taimakon Allah za su yaba ga wannan zaɓe da aka yi. Kuma in sha Allahu mai girma gwamna, radda Allah ya sa aka rantsar da shi, mutane za su ga haka.